Muna nan muna bibiyar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin gwagwarman da ya yi a rayuwa, musamman a lokacin da aka aiko shi, aka yi mishi umarni ya bayyana karatu, ya bayyana wa'azi a cikin mutane. Kuma dama Warakatu ibn Naufal ya ba shi ka'ida cewa lallai duk wanda ya zo da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, za a yi gaba da shi, za a nemi cutar da shi. Saboda haka an cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an cutar da mabiyansa, an cutar da sahabbansa. Sahabbansa sun wahala, wasu ma an kashe su, irin su Sumayya, an caka mata mashi a gabanta aka kashe ta. Mijinta Yasir an wahalar da shi tare da ɗansu Ammar ibn Yasir tun yana ƙarami, sun wahala sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato lallashinsu, yana cewa su yi haƙuri, aljanna ce wato wurin saduwa, aljanna ce duka ƙarshen su gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wahala, sahabban shi sun wahala, irin su Bilal. Bilal ya wahala saboda ya musulunta. Mai gidan shi wanda yake ƙarƙashin shi lokacin Bilal na bawa ya wahalar da shi, ya azabtar da shi, ya sa shi a rana, ya ƙona shi da garjin ranar Makka, zai tuɓe mishi riga ya rinƙa Nana mishi wannan duwatsu wanda suka sha ranar Makka. Rana irin ta Makka kuma kamar wuta ce, wato kamar an sa dutse a wuta ne ana manna mishi sai ya bar musulunci. Amma Bilal ba abin da ke ƙara mishi wannan azabar da ake mishi, ba ta ƙara mishi sai kafewa da dagewa da dogewa da ƙoƙarin bin gaskiya, cewa yake ahadun ahad, ba wanda zan bautatawa sai Allah shi kaɗai, ba zan bautata ma gumaka ba. Har yake cewa law wajadtu aghyadha minha la qultuha lahum, da na san wata kalma da za ta cunkushe musu, ta sa su baƙin ciki da damuwa, ta cunkushe musu zuciya sama da ahadun ahad, wallahi da zan rinka faɗa musu. Shine Sayyidina Abubakar yana tafiya ya zo wucewa sai ya ga ana azabtar da Bilal, sai ya kira Bilal, ya yi magana cewa meye ke faruwa? Suka ce a'a, Bilal ya musulunta ne, shi kuma bawa ne yana ƙarƙashin Umayya ibn Khalaf, saboda haka dole sai ya bar addini ko a cigaba da azabtar da shi. Ya ce to tunda bawa ne, nawa zaka siyar mun? Ya yi mishi jinga, ya sa mishi kuɗi mai yawa. Amma haka nan Sayyidina Abubakar bai taya ba, ya ɗauki kuɗin nan ya bashi, ya ‘yanta Bilal. Bilal ya zama ɗa ba bawa ba, ya ce je ka yi bauta. Saboda Allah tabaraka ta'ala ya gode wa aikin ta Sayyidina Abubakar ya yi. Allah ya saukar da aya, fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Allah ya ce fa anzartukum naran talazza, lallai ina jan kunnunku akan koko game da wata wuta, wannan wutan da take ci balbal, la yaslaha illa al-ashqa, ba wanda zai shiga wuta ya ƙonu da zafinta sai wanda ya fi kowa rashin arziki, wanda ya fi kowa zama matsiyaci, saboda duk an bashi hanyar da zai shiga aljanna amma ya ƙi, shi wuta yake son ya shiga, to shi zai shiga cikin wutar. Alladhi kadhaba wa tawalla shine wanda ya ƙaryata kuma ya juya baya. Wa sayujannabuha al-atqa, amma al-atqa wanda ya fi kowa tsoron Allah idan ka cire annabawa da manzanni shine Sayyidina Abubakar. Shi za a raba shi, za a nesanta shi daga wuta, shi ba zai shiga wuta ba. Shi yasa duk wanda yake cewa Sayyidina Abubakar dan wuta, to shine dan wutan. Duk wanda yake tsinewa Sayyidina Abubakar, yake cewa Sayyidina Abubakar kafiri ne, to aljannan da aka yi wa Sayyidina Abubakar cewa alƙawari cewa shi dan aljanna ne zai shige ta, to wanda yake zagin shi, ke tsine mishi, ke ce mishi kafiri, to kaga kuwa za su haɗa inuwa ɗaya a cikin aljanna ba, sai da in ya nemi wata aljanna daban.
Ya shiga, amma ba dai wadda aka yi masa na Abubakar alkawarinta ba. Wasai jannaba al'atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Daga cikin sufofin Sayyidina Abubakar shine wanda yake ba da dukiyarsa, yake ba da dukiyarsa ya tazakka, yana neman tsarki a wurin Allah, yana neman Allah tabaraka ta'ala ya yarda da shi, yana neman ya tsarkaka a wurin Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Ba yana ba da kuɗin ne domin ya saka wani aikin alkhairi ko wani abin arziki da aka yi mishi ba. A yana bayarwa ne ila ibtigha wajhi rabbil a'la. Ba abin da yake nema sai neman yardan ubangijin shi maɗaukaki. Allah sai ya ce wala sawfa yarda. Hakika da sannu za a aminta da shi, a yarda da shi. Allah tabaraka ta'ala zai yarda da shi. Ko kuma wala sawfa yarda, da sannu za a yi ta biyan shi, za a yi ta saka mishi da alkhairi akan abin da ya yi, har sai ya aminta cewa lallai ya gamsu Allah ya biya shi. Saboda haka haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi suka sha wahala, suka galabaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bai tsira ba, saboda akwai lokacin da Sayyidina Abubakar ya zo ya ga suna cutar da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo yana tunkuɗe su, suna dukan shi, yana tunkuɗe su, yana cewa ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Sai ku nemi kashe mutumin da bai muku laifin komi ba, laifin shi kawai ya ce Ubangiji na shine Allah, kuma alhali ya zo muku da hujjoji daga ubangijinsa. Ai ba haka nan kurin yayi da awar cewa shi manzon Allah ba ne, ya zo muku da hujjoji daga ubangijinsa. Me yasa za ku taɓa jikin shi? Me yasa za ku nemi ku cutar da shi? An cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cutarwa iri-iri, kala-kala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walaqad ukhiftu wa ma yukhfa ahad, walaqad udhitu wa ma yu'dha ahad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an razana ni a daidai lokacin da ba a razana kowa, ko kuma irin razanin da ba a taɓa yin ma wani irin shi ba. Ya ce an cutar da ni a lokacin da ba a cutar da kowa, ko irin cutar da ba a taɓa yin ma wani ba har an mun sallallahu alaihi wasallam, amma yayi haƙuri. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidu sabirin, shine jagoran masu haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri, ya dangana, ya nemi wato ladan shi wurin Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka cuta ta kai cuta, zalunci ya kai zalunci, kuma musulmi a wannan lokacin ba su da wato mataimaki, ba su da wanda zai tsawata a daina zaluntan su. Sa'annan su kuma kafirin Maka a dai lokacin su kuma wato suna cikin wato garjin ƙarfinsu, suna neman kawai da za a yi ne su cuci musulmi, su cutar da musulmi, kuma ba su da wanda ya isa ya tsawata musu ko ya hana su. Saboda haka cuta ta kai cuta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masahaban shi umarni kamar yadda muka gabatar a karatuttukan baya, su yi hijira su tafi Habasha. Tafiyan farko su mutum 11 suka tafi da mata uku, da mata huɗu afwan. Daga baya aka yada jita-jitan cewa mutanen Makka sun musulunta, suka dawo suka ga abin ba haka ba ne, cutan kuma ta ƙara, cutarwan kuma ta ƙara wato ta ƙara wato yawaita. Aka ci gaba da tsangwamar su, ana damun su. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara musu wato umarni su ƙara yin hijira su tafi. Shine suka tafi su guda 33 maza kawai tare da matansu da 'ya'yansu suka tafi. Amma kafiran Maka haka ma ba su ƙyale su ba. A cikin wanda suka tafi a wannan lokacin har akwai ɗan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Jafar ibn Abi Talib, ɗan uwan Ali ibn Abi Talib. Jafar yana cikin wanda suka tafi. Saboda haka suka kafiran Ƙurayshawa suka bi su, suka aika tawaga musamman suka bi su cewa wa'innan wa'insu yara ne da suka bijire ma iyayensu, suka bijire ma jagororinsu, suka bijire ma na gaba gare su, suka taho suka gudo wurinka, suka aiko mishi da wato kyaututtuka da sauransu. Ya koro da kyautan kuma ya ce su a kira wa'innan yaran ya ji daga gare su. Jafar ibn Abi Talib shine mai magana da yawun sauran, ya karanta Ƙur'ani Najashi ya saurari Qur'ani, ya saurari magana Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya ce lalle wannan wahayi ne, da wannan abin da na ji da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko Annabi Musa daga wuri ɗaya suka fito. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu labari: wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Idan suka ji Qur'ani, suka ji abin da Allah ya saukar na gaskiya, sai ka ga idanuwansu na zuban hawaye sabida sanin gaskiya da suka yi. Sai su rinka cewa, ya Ubangijinmu, lalle mun yi imani, saboda ka rubuta mu cikin wanda suka shaida, ka rubuta mu cikin wanda suka ba da shaidan cewa saƙonka gaskiya ne. Najashi ya yi imani da Allah, amma sabbin da yanayin yadda yake za su iya cutar da shi, su kashe shi, su yi mishi abin da za su iya mishi, tunda Kiristanci a wancan lokacin a Habasha yana da ƙarfin gaske, ba zai iya wato ya bayyana musu musuluncinsa ba. Haka yi ta musulunci a ɓoye har sai da mutuwa ta same shi. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce lallai dan uwanku, inna akhalakum qad mat faqumu fasallu alai, dan uwanku ya rasu, ku tashi ku yi mishi sallah. Sa'annan sahabbai suka yi ma Najashi salatul ghaib da jagorancin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa masu albarka, a tabbas musulmi sun wahala ƙwarai a farkon zuwan musulunci. An cutar da su, an wulaƙanta su, an kashe na kashewa, an ƙwace dukiyan wa'inda aka ƙwace, haka da sauransu. Idan kana jin kissan wasu sahabban sai ka tausaya musu, irin su Mus'ab ibn Umair wanda ya fara hijira zuwa Madina. Shi aka fara aikawa lokacin da mutanen Madina suka zo suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a Aqaba, aka yi bai'atul Aqaba a lokacin aikin haji. Suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, suka yi mishi alƙawari kuma za su taimake shi ya zo wurinsu, za su taimake shi su taimaki da'awansa. Mus'ab ibn Umair shi aka fara turawa Madina ya karantar da mutanen Madina Alƙur'ani, shine ya fara hijira kafin kowa. Mus'ab ɗan gata ne, mahaifiyar shi tana da dukiya. Duk a samarin Makka ba mai sa tufafi irin Mus'ab ibn Umair, ba mai sa turare mai ƙanshi mai tsada wanda in ya wuce za a gane Mus'ab ya wuce, babu mai irin haka irin Mus'ab ibn Umair. Amma haka, yan uwa masu albarka, sai da Mus'ab ya dawo bai da komi, ya talauce. Kuma a haka aka zo za a yi jana'izan shi, abin da za a yi mishi alkafani ma babu. In an rufe kan shi, kafafun shi su fito, in an rufe kafafun shi, kan shi ya fito. Dole Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka rufe kan shi, sai aka rufe kafafun shi da ganyen itaciya. Haka saboda wannan addinin. Jama'a, mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.